Pi, in ka ji ana cewa zaren ba kalan yadin bane, to Pi kenan. Pi shi bai da tsara da kowane mining gaskiya.
Ta fashe ai. Ai ta fashe tun daga lokacin da aka ce za a yi launching din, za a kai Pi kasuwa 20 ga wata, mutane da yawa sun samu
alkhairi. A gaskiya shashe na muna fatan alkhairi, muna sa ran talauci zai ragu saboda muna da zaton za a sha mamaki.
Bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, a makon da ya gabata muka kawo muku rahoto akan crypto da kuma yadda ake crypto, inda muka ji ta bakin al'umma mabambanta game da harkan crypto. To a wannan karan, a daidai lokacin da da dama daga cikin pioneers suke jiran yau ta fashe, mun ji ta bakin al'umma mabambanta waɗanda ke yin Pi ɗin a nasu ɓangaren, menene burinsu idan aka ce Pi ta fashe? Ga irin amsoshin da suka bamu.
Sunana Haruna Ibrahim. Mu dai Pi ko da yaushe daman shekara da shekaru kusan 7 years kenan, kullum cikin kyautata mai zato muke.
Wani hasashe kake game da fashe wannan?
Shi Pi, in ka ji ana cewa zaren ba kalan yadin bane, to Pi kenan. Pi shi bai da tsara da kowane mining gaskiya. Saboda Pi da kake gani yanzu haka, Pi bai shiga kasuwa ba, ana siyan shi a bumburutu a black market kenan, wato za a ce ko. To yanzu haka ana sai siyan kowane Pi akalla naira 3,500 tun kafin ya shiga kasuwan nan. Ina ga an ce kuma ya shiga kasuwa, exchanger sun yi listing nashi yau.
Kar a yi abin da aka saba.
Ai Pi na ga ma Pi ba irin tsoron mining bane. Wancan duk da ake wannan abin a zo a samu failure a kansu, dukansu meme coin ne. Pi ko global ne, Pi shi duniya ne gaba ɗaya. Pi ba tsaran su bane gaskiya.
To gashi yanzu muna safiyan Alhamis, ya kake gani a wannan safiyar idan aka ce ta fashe ɗin, me kake hasashe zai kasance?
Ayin Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, duk wasu masu cikin matsala, masu kunci, yau garin nan idan Allah ya kai mu yau Alhamis, garin nan idan aka shiga, haba, abin ba a cewa komai kawai. A iya gari kawai da kasuwanni da al'amura da movement na mutane, sai ka cewa tabbas an samu canji.
Na Lukman Abdullahi. Eh, a gaskiya shashe na muna fatan alkhairi, muna sa ran talauci zai ragu saboda muna da zaton za a sha mamaki sosai ba kaɗan ba, saboda project ne da aka daɗe ana yi kusan shekara 6. To shi yasa ake sa mai rai babban zai fito a farashi mai kyau wanda mutane ma ba sa tsammani.
Shekaran ka nawa kana yin Pi?
Sai shekara 6.
To baka tunanin cewa kamar a baya kun yi wasu mining da dama wanda kuka yi aka dinga cewa za ta fashe, da ta tashi fashewa sai ta fashe yadda bai kamata ba, wasu ma sun ci bashi sun yi aure? Kada ku a yi ke maimaita irin abubuwan da aka yi a baya.
Komai a kowane irin project na harkar mining na crypto daban-daban ne, kowa akwai ƙarfin jarinsu. Akwai dama wanda ka san ba su da ƙarfin jari, suna so ne su building abin da community. Su ko wannan ba sa buƙatan komai a hannun community, saboda akwai wanda za a ga suna ma requesting a sa musu TON, a ba su wani abu kafin ranar listing saboda su harhaɗa ta fashe. To kaga duk wanda zai ce ma ka kawo abu a haɗa a yi, kaga ai ba za ka sa ran za a samu wani abin ta goma shi na zo a gani ba. To Pi daban yake, kuma shi wannan duniya ma ta san da zaman shi. Yanzu manyan kamfanonuwa ma irin su Amazon, su AliExpress, duk sun yadda za a dinga siyayya kai tsaye ta wannan manhajar Pi.
Sunana Muhammad Lawan, da tabbas ina yin Pi, kuma muna fatan alkhairi ma Pi.
To a ce a yau Alhamis aka ce Pi za ta fashe.
Eh.
To ya kake ga daidai na ga sai murmushi kake yi.
Wannan Eh, ta fashe ai.
Ta riga ta fashe din ne?
Ai ta fashe tun daga lokacin da aka ce za a yi launching din, za a kai Pi kasuwa 20 ga wata, mutane da yawa sun samu alkhairai. Wasu suna da guda 1,000, wasu suna da guda 900, wasu suna da guda 800. To daga cikin irin wayanda suke da wayannan Pi ɗin masu yawa, sun saida shi a black market, baƙar kasuwa, sun sayar da shi naira 3,300. Kaga ina da aboki wanda yake cewa sakamakon wannan Pi ɗin da ya saida nashi guda 1,000, ya samu gida ya siya na miliyan 3 da wani abu. Kaga ai Pi alheri ne. Saboda haka ba za mu ɗauke shi mu haɗa shi da sauran mining da ake yi ba. Wasu sun samu arziki, sun samu jarurruka da yawa ta sakamakon mining ɗin da suka yi ma Pi tun kafin Pi A yi launching ɗin shi a yau Alhamis ɗin ne ya shiga kasuwa, mu ga farashin da zai fito, kuma muna sa ran zai fito da farashi mai daraja.
To ya kake baka tunanin kar a je a irin abubuwan da aka yi a baya, a dinga za ta fashe, za ta fashe?
A wannan ai ta fashe na gaya maka, ba wai za ta fashe ba ne, wannan ai ta riga ta fashe. Kuma wannan ba irin na wa'incan wa'inda suke yan tafashe ba ne ba. Kasa akwai yan mining wanda suka daɗe suna mining, akwai kuma yan tafashe. To yan tafashe su ne wa sababbin yan mining, amma duk wanda ya ɗauki tsawon shekara 5, shekara 6 yana mining, ai baya cikin yan tafashe.
Sunana Muhammad Awal. To alhamdulillah, a shashe na muna hasashen alheri, domin muna nan mun kasa mun tsari muna jira ta fashe mu ga abin da zai faru, duk da hasashen mutane da ya kasu kashi daban-daban daban-daban. Wani zaka ji kamar hankali ma ba zai ɗauka ba, wani kuma ka ji hankali ya ɗauka. To amma mu da yake mu muna yi, mun san kuma abin da muke yi, don yin tsawon shekara 5 kenan muna wannan harka ta mining, amma Allah ya shi ya kawo yau ce ranar da za ta fashe wannan abu. Za mu girbi abin da muka shuka, kuma alheri muka shuka, kuma shi za mu girba.
Menene babban burinka idan ta fashe a yau?
Babban burina idan ta fashe a yau shine akwai burka da yawa gaskiya, amma na farko shine ta fashe mana a daidai lokacin da za mu shiga wata ibada ta Allah. To lallai za mu yi amfani da wannan kudade da za mu samu wajen taimakon al'umma 'yan uwanmu, musamman gajiyayyu wanda suke cikin wani hali.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.